Ƙaura, wai kwana 2 na kana ta fashion, ƙaura. Na kwana 2 kana ta fashion.
To wai kan ba ka da hankali ba, kai an ga maka na samu kuɗi don kutumar ubanka. Ai da ka gani kai ka cewa trading ya so ma biya. Na daɗe da Allah kai, wato trading sai ka ci kutumar ubanka sannan zai baka kuɗi. A so a matsayina na ambassador a kamfanin wato Naira Funded, na zo da jan hankali da jan kunne wa mutane. Kamar yadda na gaya muku, yanzu ina ɗaya daga cikin manya-manyan ambassador na wa'annan kamfanin, wanda banda tallata wannan kamfanin da faɗan tsare-tsarensu da gujewa faɗawa wani irin yanayi na trading. So ya kamata ya ɗan yi wani bidiyo na jan hankali. Da farko, da Allah mutane, kada dan an bani wannan ambassador ɗin kuma ku nemi ku goga mun matsala. Wato na ce muku duk wanda ke da matsala na naira account ɗin sai mun bayani, zan yi iya ƙoƙari na in ga na tabbatar da cewa an ma adalci. To amma abin da yake faruwa, wani sai ya breaching account, sai ya ɗauko details ɗin da ya biya kuɗi, sai ya ce ya biya kuɗi ba a tura mai account ba, sai kuma ya canja email. Wannan abun daga kwana 3 zuwa kwana 4 suna neman kwakwalwata. Na ma rasa gane wai mutanen da suke trader, wai wani irin tunani mutane suke da su. Abun kuma ni ina farin ciki na samu ambassador, daga ƙarshe kun so ma ɗora mun nauyin da kwakwalwata ta so ma daina amfani. Misali, bara muku yadda za ku gane. Mutum ya sai account kamar last 3 weeks ago, tun ma kafin in samu ambassador, sai kuma ya zo ya ce min je sai account, amma ya biya kuɗi ba a tura mai da login detail ba. Ya turo min wancan receipt ɗin wanda ya biya kuɗi da dai wasu 'yan bayanai wanda aka bi sai a ga abin is not like complete na biyan kuɗin nan. So da Allah ina jin hankali, ku yi haƙuri, duk abin da ya dace za a yi abin da ya dace, amma dan Allah ku daina irin wannan magana. Ta gaba kuma, mutane waɗanda suke cewa wato Naira Funded wai ba sa ba da kuɗi. So bara a muku a taƙaice, harka da prop firm account ba ma.